الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: ولكن ينبغي أن يلتمس لنفسه الصحة ليقوى به على علاج المرضى، فليكن هناك، أليس كذلك؟ أين وقفنا؟ لا. وليس ينبغي للطبيب؟ لا.
وليس ينبغي
لا؟
فإن بغى
فليكن أمركم فيما تنكرون على إخوانكم.
وليس ينبغي
فإن البغي من فساد أنفسكم.
فإن البغي من
فإن البغي من فساد أنفسكم.
وهل قرأنا وقالوا خذوا ما آتيناكم بقوة؟ قرأنا؟ طيب. ولا تعيبوا بالبدع تزينا. قرأنا كل هذه، قرأنا كل هذا، قرأنا فليكن فإن فساد أهل البدع. قرأنا هذا، قرأنا هذا حتى شرحت. Ai ce kada ku ɗauki aibata ‘yan bid'a wani abu ne da zai kara, mun karanta wannan. Mun karanta duka. لا، قرأتها وفسرتها، موجود في أقلي. ولا تعيبوا بالبدع تزينا بعيبها، فإن فساد أهل البدع ليس بزائد في صلاحكم. Da Allah mun karanta wannan, mun faranta ba, mun faranta, mun fassara wannan. Wala ta'ibuha baghyan ala ahliha. Kada ku aibata ta saboda kuna zalunta waɗanda suke yi.
فإن البغي
Fa innal baghya min fasadi anfusikum wa laysa yanbaghi lit-tabibi. Kulluhu qara'tu hadha, laqad qara'tu hadha wa fassartuhu, laqad بالتحقيق قرأت هذا وفسرته. وليس ينبغي للطبيب أن يداوي المرضى بما يبرئهم ويمرضه. Wai ba daidai ba ne likita ya jinyace marasa lafiya da abin da zai warkar da su, shi ya shiga ya kamu da rashin lafiya. Fa innahu idza marida ishtaghala bi maradihi an mudawatihim. Ai likita shi in ya kamu da rashin lafiya zai shagala da kanshi ne ya manta da waɗanda yake jinyacewa. Walakin yanbaghi an yaltabisa li nafsihi as-sihhata liyaqwa bihi ala ilaj al-marza. Abin da ake so shine ya samu makansa lafiya don ya samu ƙarfin jinyace marasa lafiya. Falyakun amrukum fima tunkiruna alaiha, inda muka kwana kenan. Falyakun amrukum fima tunkiruna ala ikhwanikum nazaran minkum li anfusikum wa nasihatan minkum li rabbikum.
Mana inkarin da kuke musu, abin da kuke gani ya kamata ya dace kenan, kuma kuna musu nasiha ne saboda Allah. Wa shafaqatan minkum ala ikhwanikum, ku tausaya musu halin da suke ciki. Wane ne yake ja da yan bid'a yana tausaya musu, ko yana musu addu'a, ko yana so su rufa, yana so, ma'ana so ma kake su sauraka haka saboda ka samu abokin jayayya. Hada huwa alwaqi. Wa an takunu ma'a zalika bi uyubi anfusikum a'ana, tare da cewa kuna aibata su, ma'ana ku fi damuwa, ku fi kula da aibin da ke tare da ku, ba aibin su za ku bi ku dama da'iman kuna magana akai ba. Ku aibin da ke tare da ku, ku me kuke cewa akai? A'ana minkum bi uyubi ghairikum, wa an yastaftima ba'dukum ba'dan an-nasiha, wa an yahza indakum man bazalaha lakum wa qabilaha minkum. Wa qad qala Umaru ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya karama sai da ya ce, radiyallahu anhu, rahimallahu man ahada ilayya uyubi. Sayyidina Umar ce rahimallahu man ahada ilayya uyubi, yana ma wanda ya zo ya nuna min aibi na. Mana in ya nuna maka aibinka, zaka gyara ko ba zaka gyara ba? Zaka gyara, ka rabu da wannan aibin kenan. Tuhibbuna an taqulu fayuhtamala lakum, kuna son ku fada a karɓa, da daɗi ba daɗi a karɓa. Wa in qila misla zalika qultum ghadibtum, wa in qila misla allazi qultum ghadibtum. Ku kuna son ku fada a karɓa da daɗi ko ba daɗi, irin abin da kuka fada din an fada muku sai ku yi fushi. To ya kenan? Akwai matsala, mana ka san matsala ba ikhlasi a ciki, shedan ke ciki yana aiki. Tajiduna ala nasi fi ma tunkiruna min umurihim wa ta'tuna mithla dhalika, afala tuhibbuna an yu'khadha alaykum? Tajiduna ala nasi fi ma tunkiruna min umurihim, kuna yi musu inkari a cikin abin da kuke musu inkari ɗin nan, amma ku wa ta'tuna mithla zalika, sannan ku kuna yin irin abin da kuke musu inkari din. Afala tuhibbuna an yu'akhadha alaykum? Ku ba an yu'akhadha alaykum, ku ba ku son da kuka yi kuskuren a gyara muku, a yi muku magana, a ce ba ku kyauta ba. Ittahimu ra'ayakum, ku tuhumci ra'ayinku, wa ra'ayi ahli zamanikum, da ra'ayin mutanen zamaninku. Wa tathabbatu qabla an takallamu, tasabbatu qabla an tatakallamu, ku tabbatar tukunna kafin ku faɗa. Wa ta'allamu qabla an ta'malu, ku yi karatu kafin ku yi aiki. Fa innahu yati zamanun yashtabihu fihi al-haqq wal batil, saboda zamani zai zo da gaskiya da ƙarya sai su rikice, ka rasa mene ina gaskiya ina ƙarya. Wa yakunu al-ma'ruf fihi munkaran wal munkaru fihi ma'rufan, saboda komai ya rikice, al'amari ya zamo gashi nan dai sai addu'a ko. Fa kam min muqtaribin ila Allah bima yubaiduhu, da yawa mai son ya samu kusanci da Allah, abin da yake yi don ya samu kusanci da Allah ɗin nan, abin da zai nesa tashi da Allah, daga Allah, abu ne da zai nesa tashi daga Allah. Wa mutahabbibun ilaihi bima yubghiduhu alaihi, yana yin abubuwan da zai samu karbuwa wajen Allah, ku ashe abin da yake yi ɗin nan yana saka shi cikin fushin Allah ne. Qala Allah ta'ala, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Mummunan aiki aka ƙawata ma kana ganin abin kirki kenan. To wanda ya ce maka daina ma ai sai ka yake shi, ba haka ba ne ba? Fa alaikum bil wuqufi inda shubuhati hatta yabruza lakum wadihul haqqi bil bayyinati. Ma'ana alaikum bil wuqufi inda shubuhati, in aka samu shubha mutum yayi tawakkufi, kada ka shiga ka faɗi abin da bai dace ba ba tare da kana da ilimi ba. Hatta yabruza lakum wadihul haqqi bil bayyinati, har sai gaskiya ta bayyana da hujja. Fa inna dakhila fi ma la ya'lamu bighairi ilmin asimun, duk wanda ke shiga cikin abin da bai sani ba laifi yake daukowa. Wa man nazara lillahi nazara Allahu lahu. Alaikum bil qur'an, alaikum bil qur'ani.
Wai mai kenan? Ku yi riko da Alqur'ani. Fa atammu bihi, wai mai kenan? Ku yi koyi da Alqur'ani. Wa ummu bihi, ku yi jagoranci da Alqur'ani. Wa alaikum bi talabi asar almadiyina, ku nemi shugabanninku, salafinku da suka gabata, menene suka yi, menene suka yi. Shine waɗannan tun daga farkon muqaddima da Imam Darimi saka yana ta kawo maka abubuwan da salafus salih suka yi ke fi. Walau annal ahbara, sannan sai ka wani al'amari mai ban mamaki, ya ce al-ahbar, manyan malaman Yahudawa sun san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, amma ba sa son mabiyansu su san ba daidai ba ne ba. To sai suka shiga suna fassara littafinsu, suna harrafawa, suna caccanzawa. Abinda suka gaba za su iya harrafa canzawa ba, sai su koye shi. Saboda me? Saboda su kare madafan ikonsu, matsayinsu, hidiman da ake kawo musu, abubuwan da suke samu, duniyar da suke samu. Abinda ya sa suka caccanza littafinsu kenan, suna fassarawa fassara ba daidai ba. In suka ga ba yadda za su yi, sai su canza wajen, su kawo wani abin daban su faɗa. To abin da ya kai su suka ɓata littafin su kenan, son me? Son duniya, son tabbata. Walau annal ahbara war rubana lam yattaqu zawala maratibihim, ba dan sun san cewa darajar su za su zo su rasa matsayin su ba. Wa fasada manzilatihim bi iqamati alkitabi bi a'malihim, in suka tsayar da littafin su, suka yi aiki da shi, abin da suke so ba za su samu ba, saboda mabiya ba za su yarda da su ba, ba za su goyi bayan su ba, ba za su bi su ba, sun san da haka. To sai yasa sai suka yi me? Wata biyanihi ma harrafuhu wala katamuhu, sai suka harrafa, suka ɓoye abubuwan da ba sa son a sani. Saboda me? Saboda sun san in sun faɗi gaskiya, magoya baya ba za su yarda ba, tun daga gaskiya ta bayyana. Walakinnahum lamma khalafu alkitaba bi a'malihim iltamasu an yakhda'u qaumahum amma sana'u makhafata an yufsidu. Saboda da yake sun saba wa littafin su, abin da ke ciki din, abin da ke cikin littafin su daban, ayyukan su daban. Iltamasu, sai suka nemi yaya za mu yi mu yaudari waɗan mabiyanmu, qaumahum amma sana'u makhafata an yufsidu manazilahum. To ya za mu yi da su in mun faɗa musu gaskiya ba za mu samu abin da muke so ba? To sai aka shiga ana caccanzawa, ana ɓoye musu gaskiya, ana yaudaran su, ana jan su akan jahilci da son zuciya. Wa an yatabayyana lin-nasi fasaduhum fa harrafu al-kitaba bit-tafsir. Mutane za su gane abin da suke ba daidai ba ne, sai suka harrafa littafin. In suka zo ana tafsiri, sai a rinka fadan abubuwan da ake so, ana canza maganar Allah madaukakin sarki. Wa ma lam yastati'u tahrifahu katamuhu, abin da ba zai yi a canza shi ba sai a ɓoye shi. Fasakatu an sani anfusihim ibqa'an ala manazilihim. Ba abin da yasa suke yin wannan shine kujerun da suke kai a ɗin nan, ana kawo musu hadaya, ana yi musu biyayya, suna yi mutane jagoranci akan bid'a, akan ƙarya, akan rashin gaskiya, saboda su samu alkhairin da suke samu a gare su. Wa sakatu amma sana qaumuhum musana'atan lahum, wa qad akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la yubayyinunnahu lin-nasi wa la yaktumunahu bal mala'u. Sai suka yi taimakekeniya alaihi wa rafiqu lahum fihi, suka je suna bin son zuciya. Haza akhiru ma jaa fi muqaddimati sunan ad-Darimi. Fajaza Allahu al-Imam ad-Darimi khairan wa rahimahu rahmatan wasi'a. Fa ila kitab at-tahara. Tunda muka fara muqaddima muke, yanzu muka shigo cikin littafin kitab at-tahara. Muqaddima kenan. Da an san Imamu Darimi, to malaman hadisi suna da irin wannan kala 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 kala, suna da su. Ba abin da suke so a san gaskiya, a yi riko da gaskiya, abin manzon Allah, abin Allah da manzansa shine abin da suke so, ba wai su abi su ba. Kitabu tahara, littafin tsarki. Eh, Ana muqaddima. Darasi 36 a cikin muqaddima kadai. Ta yanzu muka shigo cikin kitab babul fiqh kenan. Kitabut tahara. Babu fardil wudu'i was salati. Babin da ya zo yayi aka fardanta alwala da sallah. Yanzu kuma za a shiga wata gwagwarmaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a ga yadda aka yi ta fama har ya isar da saƙon shi. Insha Allah. قال أخبرنا علي بن عبد الحميد قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال لما نهينا أن نبتدئ النبي صلى الله عليه وسلم ya ce da aka hana mu cewa mu daina tambayan manzon Allah abubuwa kada mu matsanta mashi. Kana yu'jibuna an yakduma al-badawi wal a'rabi al-aqil fa yas'al an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. To mu dai an hana mu tambaya, to sai muna son wani dan kauye ya zo amma mai hankali ya zo ya tambayi manzon Allah. In ya zo ya tambayi manzon Allah, manzon Allah zai ba da jawabi dan shi kadai ne, sai mu duka mu fa'idantu. Wa nahnu indahu fa baina nahnu kazalika iz jaa a'rabiyyun. Muna kan wannan hali sai ga wani balarabin karkara ko balarabin kauye ya zo. Fajasa baina yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya jawo ko ya zo a gwiwa ko ya zauna, ya jawo ya je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ya ce ya Muhammad. Farkon alama kenan da cewa wannan ba cikin Madina yake ba, zuwa yayi ya Muhammad, ba wanda zai faɗi wannan kalma sai dai Yahudawa don jafa'i ko mutanen ƙauye don ƙauyanci. Aiki ne guda ɗaya amma ma'anarsu ta sha bambam. Yahudawa na ce ya Muhammad saboda me? Jafa'i da izgilanci. Na balarabin kawai kuma yana ya Muhammad, shi kuma saboda me? Saboda wauta, saboda ƙauyanci. To yaya aka yi abu ɗaya zai ɗauki ma'ana biyu? Suka ce yana faruwa haka so da yawa. Mun bayyana misali da kwalliya ko? Za a ɗauka a sa nan sai ya mai, aka ɗauka aka sa can sai ya mai. Suka ce in tsananin sanyi ya tsanani, in sanyi ya tsanani, ka fito hannunka kamar zai san gari sai kai haka. Saboda ya mai, in ka ɗebo kunu ko shayi ko koko mai zafi kuma ɗan ya mai, to me yasa? Ai ba aikin hajji ba ne, ai ba sallah ba ce balle niyya ta yi aiki. Eh? A'a, ba yanayin lokaci ba ba yanayin lokaci ba ne. Ba komai za a iya ganowa da dabara ba da azanci ba, sai an kama hannunka an ɗora an ce ga abin da ya sa. An fahimta hamid tare da kudu. An fahimta? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna rasulaka atana, wanda ka aiko ya zo mana, faza'ama lana annaka taz'umu anna Allah arsalak. Dan aikenka ya zo mana, ya riya cewa kai kana riya cewa Allah ne ya aiko ka. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallama sadaqa. Yayi gaskiya, abin da ya fada haka ne, daidai ne. Qala, sa'an nan sai ce fa billazi rafa'a as-samaa wa basata al-arda wa nasaba al-jibala Allahu arsalak. Na gama ka da sarkin da ya daga sama, ya shimfida kasa, ya kafa duwatsu a duniya duka. Allah ya aiko ka? Allah ne ya aiko ka? Faƙalar Nabiyu sallallahu Alaihi wasallama na'am, ya ce Allah ne ya aiko ni. Magana ta ƙare ko? Ƙala, shi ya sake cewa, fa inna rasulaka za'ama lana annaka taz'umu anna alaina khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Dan aike ka wanda ka turo mana ya riya cewa fa inna rasulaka za'ama lana annaka taz'umu, Ya riya muna cewa kana riya cewa akwai salloli guda biyar akan mu da Allah ya ce ayi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqa, sai manzo Allah ya ce haka ne. Qala, sa'an nan sai ce fa billazi arsalaka, na gama ka da sarkin da ya aiko ka. To daga nan fa billazi arsalaka fa billazi arsalaka, na gama ka da sarkin da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka da wannan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam na'am, sai manzo Allah ya ce eh haka ne. Qala, sai sake cewa fa inna rasulaka za'ama lana annaka tazumu anna alaina sawma shahrin fi sana. Dan aikinka ya riya cewa ka ce Allah ya wajabta mana yin azumin wata ɗaya a cikin shekara, watan Ramadana kenan. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqa, sai manzo Allah ce eh gaskiya ya faɗa muku, abin da ya faɗa muku haka yake. Qala, sai ce fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hadha, na gama ka da sarkin da ya aiko ka, Allah ne ya umurce ka da wannan. Qala na'am, sai manzo Allah ce eh haka al'amarin yake. Qala, sai ce fa inna rasulaka za'ama lana annaka tazumu anna alaina fi amwalina az-zaka. Wanda ka turo ya riya cewa kana riya cewa Allah ya wajabta mana zakka a cikin dukiyarmu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka al'amari yake. Qala, sai ce fa billazi arsalaka, na gama ka da sarkin da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka da wannan. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam na'am, sai manzo Allah ya ce eh. Qala fa inna rasulaka za'ama lana annaka taz'umu anna alaina al-hajj ila al-bayt man istata'a ilayhi sabila. Ya riya cewa kana cewa Allah ya wajabta mana sallah wanda ke da hajji ga mai iko. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama sadaqa. Qala fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hadha? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama na'am. Qala fa wallazi ba'athaka bil haqq, fa wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya akan gaskiya, la ada'u minhunna shay'an wa la ujawizuhunna, ba zan kara komai ba a cikin waɗannan kuma ba zan rage komai ba, yadda ka faɗa din haka zan tafi da shi ina yi. Qala thumma wasaba al-arabi, sai ya tashi kama hanya. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam in sadaqa al-arabi dakhala al-jannata. In yayi gaskiya zai shiga aljanna. Abin da ya faɗa din, sallah, kalma da sallah da azumi da zakka da haji, in ya riƙe su haka bai ƙara komai ba, bai rage komai ba, da khalal jannata. Manzo Allah ya masa shaida da cewa in ya riƙe wannan abin to zai shiga aljanna. قال أخبرنا محمد بن يزيد قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا عطاء بن السائب عن سالم بن أبي الجعد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال wani balarabin karkara ko kawai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faqala sai ya ce assalamu alaikum, assalamu alaika ya gulama bani Abdul Muttalib. Assalamu alaika ya gulama bani Abdul Muttalib, amincin Allah tabbata gare ka ya kai yaron bani Abdul Muttalib. Faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaika. Ai ba za a ce wa alaika salam tun da bai musulunta ba ko? Qala inni rajulun min akhwalika min bani Sa'ad bin Bakr. Ni mutum ne cikin kawunninka, ni kawunka ne daga bani Sa'ad bin Bakr, Sa'ad bin Bakr. Haythu Halimatu Sa'diyya, Halimatu ibnatu Abi Zu'aib as-Sa'diyya. Halimatu Sa'diyya ta cikin bani Bakr take.
To ƴan uwanta duk tunda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zamo kawunnin manzon Allah kenan. Yasa ya zo da wannan yana alfahari. Inni rajulun min akhwalika min bani Sa'ad bin Bakr. Ai kissan Halimatu Sa'adiyya kowa ya santa. Ana maimaitawa ne saboda waɗanda ba sa nan lokacin da aka yi magana aka faɗa. Halimatu ibnatu Abi Zu'aib bin Sa'adiyya wata mata ce cikin Larabawa, ba kowa kowa bace, kamanta kamar kowa. To al'adar Larabawa, al'adunsu ya kasance kowane sati za a je cin kasuwa, kamar yadda kuke da kasuwanni, za a je Lada Makoli, za a je kaza, za a je Garko, za a je Kasako, za a je menene. Me suke yi? Su ba nono suke zuwa sayarwa ba fa, suna zuwa ne za a kawo ‘ya'ya daga birni a ba su haya su je su shayar da su, saboda kowa yana son ya ɗauki ɗansa ya kai ƙauye a shayar da shi, saboda ya ƙarfin hali. Zama cikin birni yana koya munafirci, yana koya tsoro, yana koya menene da menene, yana ba haka ba ne ba. Ƙauye kuwa fa, ka ji abin da suke faɗa ko? To in aka kai yana nuna yana koyar da jarunta, kowa sai a ɗauki ɗan shi a je a kai shi a aje a shayar da shi, sai ya ƙoshi, ya ɗau wannan ɗabi'a jini, sai a dawo da shi cikin birni. Da wahala a canza mishi wannan ɗabi'a. To sai suka fita za su je kasuwa, matan unguwarsu Bani Sa'ad bin Bakr suka fita za su je cin kasuwa. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Halimatu Sadiya lokacin ba kowa bace, sunanta Halimatu Sadiya, kamar ta kamar kowa, dabbar ta ba ta iya tafiya ma sosai. Aka je cin kasuwa, waɗannan su zo, dama kowa ana duba ne a gani wace ce za ta dace ta shayar da ɗana, wace kaza kaza kaza. Wannan ta samu ɗa, wannan ta samu ƴaƴan gwamnoni, ƴaƴan ƴan siyasa, ƴaƴan ƴan kasuwa, ba suke da kuɗi ba, ba suke riƙe da kuɗi ba, kowa suka samu, ko aka samu ta ɗauki ɗa za su tafi. To Halimatu Sa'adiya ita bata samu kowa ba, gashi kuma lokaci ya kure za a tashi, sai ta ce to yanzu na koma gida ba komai, ai abin kunya ne. To wannan marayan bar in ɗauke shi haka, yatimi Abi Talib ake kiran shi, ba ɗan gwamna kaza ko ɗan sarki kaza ko ɗan kasuwa, a'a, yatimu Abi Talib, marayan Abi Talib. To maraya me za ta samu wurin maraya? Me za ta samu wajen maraya? To amma sai ta ce ya fi babu, in na koma gida ba komai zai zama min abin kunya, kowa ya samu ɗan da zai je shayar da shi, ni na dawo ban samu ba. To bara na ɗauke shi haka nan, ashe albarka kenan ta ɗauka. Tana ɗaukar shi, tun daga ɗaukar shi sai komai ya canza, tun daga hanya har garinsu har ƙauyensu. Suka zo ana tafiya fif fif, tana wuce su, tana tsallar, ke Halima ba ke ce da zo da za mu taho ba? Shi kenan. Ashe albarka ta ɗauka ta kai gidansu, ta kai garinsu, shi ne ya zama mata albarka har yau duk inda ka ja ce Halima, saboda ita albarkacin ta kenan. Sadiya, Halima, Sadiya. Sauran matan kun san sunansu? Kuna da labarinsu? Saboda me? Kuɗi suka samu da abinci. Sun samu kuɗi da abinci, ‘ya'yan manyan mutane. Ita kuma ta je da albarka gida. Tun daga nan rayuwarsu ta canza a gida, sai suna ganin komai abubuwa na caccanzawa, ba san me yake faruwa ba. To har suka zo suka ankara, suka fahimci wannan dan a'a ba abin wasa ba ne. Har komai ya zo ya gama, komai ya zo aka gama, har ta dawo, aka zo aka zaga ƙirjin manzon Allah, aka ruwan Zamzam, aka ce da rabon shedan, aka komai da komai, aka ce ke ki ɗauki wannan ɗaki kai shi wajen iyaye, sakar wani abu ya zo ya faru kaza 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 kaza, aka ɗauke shi aka tafi. Wata rana ta zo wajen manzon Allah, bayan ko manzon Allah yana ɗan kankani, yanzu ya girma ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa a duniya. Sai ga Halimatu Sa'adiyya ta zo. Ta zo wajen wa? Ta zo wajen manzon Allah ko ta zo wajen ɗanta? Eh? Shi yasa manzon Allah na ganinta shikenan sai ya tashi, ya rasa yadda zai yi. A mamakin zo, ya ga wuri ya tashi ya ce ya zaunar da ita wajen, ya ƴan uwana, ya abba, ya babanmu, ya kaza kaza, ba mijinta ya zama baban shi ba kenan. Yana tambayan sai ya girmama ta fiye da duk yadda kake tsammani. Saboda me? Saboda ta shayar da shi. To wannan shayarwar shine wannan yake cewa ni ina cikin kawunnanka daga kabilan Bani Bakr, Sa'ad bin Bakr.
Haisu Halimatu Sa'adiyya, garin su Halimatu Sa'adiyya kenan. Kaga ya alfahari da wannan ko? Inni rajulun min akhwalika, ni mutum ne cikin kawunnanka, min bani Sa'ad bin Bakr, wa ana rasulu qaumi ilayka wa wafiduhum. Ni aka aiko ni zuwa jama'a ta suka aiko ni zuwa gare ka. Wa inni sa'iluka fa mushaddidul mas'alati alayka. Ni fa zan tambaye ka, amma fa zan tsananta sai kai haƙuri. Ba daɗi amma sai kai haƙuri. Wa munashiduka fa mushaddidul munashadati iyyaka. Zan tambaye ka zan tsananta, kuma zai ma magiya fa kuma sai na tsananta. Duk abin da zaka ji ba daɗi ne da su ba, amma sai kai haƙuri. Ya faɗa ko? To sai ya fara. Qala sai ce khudh anka ya akha bani sa'ad. To zalla ce ka fada kai ya akha bani Sa'ad ibn Bakr, manzo Allah zai girmama su ko? Qala sai ce man khalaqaka, wa ya halice ka? Wa khalaqa man qablaka, ya halicci kuma wanda suka gabace ka. Wa man huwa khaliqu man ba'daka, wa kuma zai halicci wanda za su zo bayan ka? Wa ya halicce ka? Magabatanka wa ya halicce su? Wanda za su zo bayan ka waye zai halicce su? Qala Allah, sai ce Allah. Qala sai ce fa nashattuka bizalika a huwa arsalak? Na yi mamagiya da haka, shi ya aiko ka? Qala na'am, ya ce eh. Qala man khalaqa as-samawati sab wal ardina sab, wa ya halicci sammai bakwai da kasa bakwai? Wa ajra bainahunna rizqa, ya gudanar da arziki tsakanin sama da kasa. Qala Allah, ya ce Allah. Qala fa nashattuka bizalika, ina ma magiya da haka. A huwa arsalak, shi ya aiko ka? Fa qala sai manzo Allah ce na'am eh. Qala sai ce inna wajadna fi kitabika, mu mun samu cikin takaddar da ka aiko mana, wasikar da ka aiko mana, wa amartana wa amaratna rusuluka an nusalliya fil yawmi wal lailati khamsa salawatin limawaqitiha. Wanda ka aiko sun ce mana za mu yi salloli guda biyar a cikin yini da dare, kowace sallah da lokacinta. Fa nashattuka bizalika, ina ma magiya da wanda ya saka wannan. A huwa amarak, shi ya umurce ka da sai mun yi haka, mun yi salloli guda biyar kowane lokaci. Qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na'am. Qala fa inna wajadna fi kitabika wa amaratna rusuluka an na'khudha min hawashi amwalina fanaruddaha ala fuqara'ina. Suka ce wai za mu ce ɗauka cikin dukiyarmu mu baiwa talakawanmu, ma'ana zakka kenan. Fa nashattuka bizalika, a huwa amaraka bizalika? Qala na'am. Thumma qala amma al-khamisa falastu bisa'ilaka anha, amma na biyar ba sai na tambaye ka ba, ba zan tambaye ka ba. An fahimta? Me yasa bai tambaya ba? Me yasa bai tambaya ba? Wani suka ce ai hajji ne, saboda hajji an san hajji kafin zuwan manzon Allah, kafin addinin musulunci. Wani suka ce a'a, abubuwa ne da ba su da kyau, don wata akwai wata riwaya amma al-khamisa ya ce waɗannan kaskanci, abubuwa na kaskanci mun cikin jahiliya muna maguza ma ba ma yin wannan. Wala iraba li fiha, ba da buƙata a cikin ta. Thumma qala amma wallazi ba'asaka bil haqq, na rantsa da sarkin da ya aiko ka da gaskiya, la a'malanna biha wa man ata'ani min qaumi. La a'malanna, lamul allam muwatta'atun lil qasam, a'malanna fi'l al mudari' marfu kaza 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 ko ya ce zan yi aiki da abin da aka faɗa da kuma waɗanda za su bi ni a cikin ƙauyenmu a ko unguwarmu ko garinmu. Kuma sa'an nan sai kama hanya yayi tafiyarsa. Za ka lura a lokacin da ake maka ba munafirci, kafirci ne zunzurutun kafirci. I a a a a muna so muna so, ba ma yi ba ma yi. Ai ba inda aka sha wahala sai Madina. Eh, mutane ba sa son ka ce yaquluna la in rajana, yaquluna la in raja, su suka wahal da mutane.
Amma Makka a'a, zunzurutun kafirci ne, muna so muna so, ba ma so ba ma so. Kaga suna zuwa su tsananta su faɗi abin da suke so, in suka ga gaskiya suka ce shike na yi riko da wannan abin, na yi ma alkawari har abada har lahira, ba zan rage komai ba a ciki, ba zan kara komai ba a ciki, yadda ka faɗa min haka zan yi. Sai manzo Allah ce in sun yi haka kuma za su shiga aljanna. ثم رجع فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه. Sai manzo Allah ya dariya har sai da aka ga hakoransa. Thumma qala, sa'an nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi la in sadaqa la yadkhulanna aljannata. La in wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah sai rantsuwa, na rantsa da sarkin da raina ke hannunsa, la in sadaqa, wallahi in yayi gaskiya, la yadkhulanna aljannata, wallahi zai shiga aljanna, tabbas kenan. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا سلمة قال حدثني محمد بن إسحاق قال حدثني سلمة بن كهيل ومحمد بن الوليد بن نويفع عن كريب مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال يتي بعث بنو سعد بن بكر ضمام بن ثعلبة, سونا وند صحابين كينا وند ضمام بن ثعلبة sun aika shi radiyallahu anhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqadima alaihi. Sun ce ka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za su ce manzo Allah ba don lokacin ai ba su ga abin shi, ka je ka tambayo mu ga yaya ne gaskiyan abin. Fa ana khaba'irahu ala babil masjidi, da ya zo sai daura rakuminsa a ƙofar masallaci. Thumma aqalahu thumma dakhala al masjida wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fi ashabihi. Ya shigo masallaci, manzon Allah yana zaune a cikin sahabbansa. Wa kana dimamu rajulan jaldan ash'ara, mutum ne mai ƙarfi ka karfa, za gadiratain, yana da gashi suma da suka sauko mishi kan ƙirji. Hatta wa kafa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya tsaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san shi ba. Fa qala ayyukum ibn Abdul Muttalib, yana tsayawa ya duba bai gane ayyukum Ibnu Abdul Muttalib, wane ne a cikin ku dan Abdul Muttalib? Ba haka manzo Allah ya ce ba, ana nabiyyu la kadhib, ana Ibnu Abdul Muttalib. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana Ibnu Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Kaga abin ka samu abin da kake so ko? Qala Muhammadun, qala na'am. Kai ne Muhammadu? Yace eh. قال يا ابن عبد المطلب إني سائلك ومغلظ في المسألة. يا كيدان عبد المطلب زن فتنبيك أما فسيكا حكوري زن سننتا. Fala tajidanna alayya fi nafsika, kada ka ji zafi a zuciyarka, kada ka ji abin da na yi ɗin nan kada ya dame ka a zuciyarka. Qala, sai manzo Allah ce la ajidu fi nafsi fasal amma badalak. Kai na saba da ire-iren ku, ba zai yi fushi ba, ka gane, ba zai yi fushi ba. Bahaushe yayi gaskiya aka ce ya haƙuri, ina haƙuri, ya ce me haƙuri sai ma'aiki. Ina Bahaushe ya samu wannan magana, ina ya samu wannan fasaha? Qala inni anshuduka billahi ilahaka wa ilaha man kana qablak. Na gama ka da Allah, ubangijin wanda ya halicce ka da wanda ke suka gabace ka, ilahaka wa ilaha man kana qablaka, abin bautanka da abin bautan waɗanda suka gabace ka, wa ilahi man huwa ka'inun ba'daka, kuma abin bautan waɗanda za su kasancewa bayanka, ma'ana farko da yanzu da zuwa gaba kenan, duk Allah ne ya halice su. Allahu ba'athaka bi ilaina rasulan, Allah ne ya aiko ka zuwa gare mu manzo, ko yaya abin yake ne? Kala Allahumma na'am, sai manzo Allah ce eh haka ne. Kala fa anshuduka billahi ilahika wa ilahi man kana qablaka wa ilahi man kana ba'daka Allahu amaraka an na'budahu wahdahu wa la nushrika bihi wa la nushriku bihi shay'a. Allah ne ya ce mu bautata masa shi kadai, kada mu yi shirka. Wa an nakhla'a hadhihi al-andada allati kanat aba'una ta'buduha min dunihi. Yace mu bautata masa shi kadai, kar mu yi shirka. Waɗannan gumakai da duk iyayenmu ke bautata musu, duk mu jefar da su. Qala Allahumma na'am. Yace eh, haka ne. Qala fa anshuduka billahi ilahika wa ilahi man kana qablaka wa ilahi man huwa ka'inun ba'dak. Allahu amaraka an nusalli hadhihi salawat al-khams? Qala Allahumma na'am. Dama ai ya kafa ya ce to ni fa zan tsananta, kar ka ji damuwa. To shi yasa ya ce sa duk abin da aka faɗa yanzu yana da hujja akan ya faɗi ya tsananta, don ya nemi izini ya tsananta din, aka ba shi izini. Qala thumma ja'ala yadhkuru fara'id al-islam faridatan faridatan, ya tambayi wannan, ya tambayi wannan, ya tambayi wannan, az-zakata was-siyama wal-hajja wa shara'i al-islam kullaha, wa yunashiduhu inda kulli faridatin kama nashadahu fil lati qablaha hatta idza faraga qala. Sai da ya gama tambayar shi duk baki ɗaya sai ya ce fa inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inni bitawkid ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To ya karɓi musulunci kenan ko? Wasu uaddi hadhihi al-farida wa ajtanib ma nahaitani anhu. Zan yi waɗannan farillai baki ɗaya, kuma duk abin da aka hana ni na daina kenan, kuma zan isar da sako. Thumma qala la azidu wa la anqus, la azidu wa la anqus. Larabawan kawai daji sun san illar bid'a kenan, ka kara ko ka rage ko ka canza. La azidu wa la anqus, yadda ka faɗa min na haka zan riƙe su, haka ba wasa, gam zan riƙe haka, ba zan yadda wani abu ya shiga ciki ba ya ƙara, balle a rage wani abu a ciki. Sallah ce gadan-gadan, azumi gadan-gadan, hajji, zakka, ba ƙari ba rage. Thumma sarafa ila ba'irihi, sannan ya kama hanya, ya je kama rakumin shi, ya kama hanya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina walla, da ya juya ya kama hanya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yasduq dhul aqisataini yadkhul aljanna, in yasduq dhul aqisataini yadkhul aljanna, in ya gaskata zai shiga aljanna. To su kuma ba su da wasanni, ba munafinci, ba nifaka, za mu yi, za mu yi, ba ma yi, ba ma yi, ba sa jin tsoro, ba tsoro Makka. Eh, suratul munafiqina ina ta sauka? Makka ta sauka? Madina ta sauka. Yaquluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhalla hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hum alladhina shine duk aka bata. Aka ce Imam Malik na zaune masallaci, sai wani ya zo ba ko ya zo ya gaishe shi, ya ce daga ina? Yace daga Iraq. Yace ƙasar nifaka. Ai Iraq ai barna ko? Yace ata'azanu li ya Imam an aqra al-Qur'an? Sai ce ya karanta, sai kama karanta, ya ce wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna wa min ahli al-Iraq. Yace la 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 la, min ahli al-Madina. Ya rahma ko bai rahma ba? Fata ila ba'irihi fa atlaka iqalahu, shi ya zo ya ɗauki rakuminsa, thumma kharaja hatta qadima ala qaumihi fajtama'u ilayhi. Yazo unguwansu, ya zo garinsu, ya zo kauyensu, ya zo wajen jama'arsa, kowa ya zo ya taru. Fa kana awwala ma takallama an qala, da suka taru farkon abin da ya fada sai ce bi'satil latu wal Uzza, Allah wadaran Lata da Uzza. Qalu ma ya zimam, ya ce kai shi menene, me ya faru? Me ya faru ne? Kai ma ka je ka karbo damin kuɗi ne? Me ya faru? An canza ma ra'ayi ne? Ittaqil barasa wattaqil jununa wattaqil juzama.
Ji tsoron wayannan cututtuka, ka guje su. Kala wailakum, kaitunku, innahuma wallahi la tadurrani wa la tanfa'ani. Wayannan abubuwan da kuke fa duk Lata wal Uzza ba sa ya ba ya ce bisa Lata wal Uzza ba, suka ce to ka ji tun da ka zagi Lata da Uzza, to ka ji tsoron wayannan abubuwa za su kama ka. Yace la tadurrani la tanfa'ani wa la tadurrani, Lata wal Uzza ba su da amfanin komai. Inna Allaha qad ba'atha rasulan, tabbas Allah ya aiko manzo, wa anzala alaihi kitaban, ya saukan masa littafi. Istanqadhakum bihi mimma kuntum fihi, ya zo ya tsirar da ku, ya cire ku ciki da wannan alqur'ani kan abin da kuke daga abin da kuke na bata. Wa inni, ku tabbata ina shaida muku, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa qad ji'tukum min indihi bima amarakum bihi wa nahakum anhu. Aya shikenan, magana ta kare kenan, ba kwane kwane. Qala fa wallahi ma amsa min zalika al-yawmi wa fi hadirihi rajulun wa lamra'atun illa musliman. Kan yamma duk mutanen garin da kawai da komai, maza da mata, kowa ya karɓi musulunci. Qala yaqulu Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas yana faɗa cewa fa ma samina biwafid qaumin kana afdala min Imam ibn Sa'alaba. Yace ba mu taba ganin wani wanda ya je karbo alkhairi ba ya zo ya samu daraja kaman Imam bin Sa'alaba. Me yasa? Yana dawowa ƙauyensu, duk garinsu, duk jama'arsu, duk baki da sai da suka musulunta ba jayayya. Yayi ko bai ba? Lokaci ya cika. A bid'a kullu ziyadatin aw naqsin fi ad-din, duk abin da aka kara ko aka rage ko aka canza duk sunan shi bid'a. To insha Allah sati mai zuwa ba a karatu ko ba za a samu karatu ba saboda ana cikin zaɓe. Eh, Allah madaukakin sarki muna roƙonka, Allah ka kawo wannan zaɓe al'amari cikin sauƙi, Allah ka kare jinin al'umma, Allah ka ba da lafiya da zama lafiya, abin da lafiya da zama lafiya za su buƙata na ci da sha Allah ka hore. Ya Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka kawo muna, ka sa ka farfado da kasuwanci a wannan kasa mai albarka, ka sa albarka cikin kasuwanci da noma da sana'a da komai da Allah ka sa muna albarka a ciki, ka ba da lafiya da zama lafiya. Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya baki ɗaya, sannan a sake dawowa a ci gaba da rayuwa. Allah ma jina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.